بسم الله الرحمن الرحيم. كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 12 ga watan 11, watan Zulqa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Muddathir, aya ta 32. Kafin ayan akwai wata matashiya. Thumma wasafa nara allati yunziru biha nas. Bayan abun da ya gabata a cikin hanyoyin tarbiyyantar da masu da'awa, abun da za su faɗi a da'awa, abin da za su yi amfani da shi, siffata wuta, aka siffanta wuta allati yunziru biha nas, wanda ake gargaɗin mutane da ita. Ai amara nabi ya al-muddathira ko bi an yaqula, Allah ta'ala ya umurci manzon nan da ya lulluɓe, aka ce ya tashi ya ajiye mayafi, bi an ya ƙuma, ya tashi tsayin daka, liyunzira bihan nas, don ya gargaɗi mutane da wannan wuta. Take ko faƙala yake cewa kalla, bari wa'annan maganganun, istiftahum bi ma'ana illa.
Ainihin wal qamar ko ala kai ya wasalce illa, amma na ji masu tsoho ce ala. Ainihin aka ce kalla, wannan buɗe zance ne, kamar dai a ce ala, jama'a ku saurara. Wal qamari, na rantse da wata. Wal laili idh adbara, na rantse da dare lokacin da ibada baya, don akwai tashin hankali ba da bayan dare. Tawalla wa mada, adabara wal fi'lu ruba'i. Wastaqbala an-nahar, wuni ya durfafo, dare ya shuɗe, ga wuni nan ya durfafo ya danno. Don dai an saba da ganin wannan abun ne, ba don haka ba da dole za a shiga tashin hankali. Tun don ka saba da ganin abu kakan so ka ce da abu. Ba ga 'ya'yan mai wasa da maciji ba, ba sa tsoron maciji. Sam bai dame su ba. Za ga yaro ƙarami ya ɗauko shi yarab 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 yarab, yana nan naɗe masa. Yana cewa baba kashi ce kai ka tafi daga nan. Wanda bar dai in ya gan shi yana firgici, shi ko ya saba. Yana kwacewa yana daduman shi, in aka sa masa shi a ƙoƙo ko a kwano aka rufe ya ɗauka, ya yi magani shi ya sa shi a kwano. Sabo. Amma kai da baka saba ba, ko a ƙoƙon aka sa shi, an sa shi a kurtu, za ka ga wannan ɗan kurtu akwai tashi hankali a cikinsa. To amma da ke an saba da ganin wuni ba damu da shi ba. Amma in ba don haka ba ana cikin duhu kawai ga haske na yana bullowa, ƙaruwa yake, ƙaruwa yake, ku fara ganin junanku, can sai ga wani bala'i ya bullo ta can gabas. To Allah ya rantse tunda wannan wa'annan yanayi ya wajaba mutane ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Shi ake ce a yi tadabburin ayoyin Allah. Wa fi qira'a idza maimakon id bi fatahi dhali wal alifi. Wal fi'lu a lokacin ya zama idza dabara. Thulasi zai koma min dabara layl la an nahara idza khalafa. To dai rantsuwa ne manya-manyan rantsuwai guda biyu. Allah ya rantse da wata, ya rantse da dare. Wasubhi idza asfara, ya rantse da subahi in ya faifaye. Ya zama ya washe komai ya fito fili. Innaha, ita wannan wuta da ake magana mai suna saƙar, la ihdal kubar, ɗaya ne wallahi daga manya-manyan kayan azaban Allah. Babba ce, kabiriya ce, al-kubar, al-balaya al-azima. Naziran, ainihin kana halin yi gargaɗi, halin min ihda, da ce naziran mai gargaɗi, wa zakkir, ainihin haka, li'annaha bi ma'ana al'azabu lil bashar, azaba ce ga ɗan adam. Baka ga Jibrilu ba da aka halicci wuta, tun da je ga wuta hankalinsa ya tashi, kuka ike yi, kuka ike, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, in ji Bahaushe, sai da ya ga an halicci Adamu. Ya ce to kila wancan masifan an halicce shi ne saboda wannan ɗin nan, ba saboda mu ne ba. Amma bai daina kuka ba. Tunda komai na iya juyewa, ana iya, tunda Allah ba wanda ya san abun da zai sai abun da ya yanke, sai abun da ya ba da labari. A ce to amma gashi dai an ce an halicce su don kaza, amma har yanzu Jibrilu bai daddara ba. Annabi ya gan shi a wurin bautansa, ya ce ya yi baƙi, ya yi baƙi, ya tamuƙe, ya tamuƙe kamar salka, tsohuwar salka. Saboda wancan wutan. Illa in an aiko shi duniya ne yakan zo da siffa mai kyau tunda umarni ne. Amma asalin can inda yake tunda ya ga wuta Ba maganan dariya, ba maganan walwala, sai dai in dariyar dole ce. Ya zo an turo shi, ya zo da fiska mai kyau da murmushi da wane ne, ya zo duk a cikin aiki ne. Saboda haka nan al'umman annabi, jama'a ‘yan adam, liman sha'a minkum an ya taqaddama. Labari an gaya muku ga yadda lamarin yake. Wannan shine gaskiyar lamarin. Almuhim abin da ake so gware ku ku ji, bi kuma ya rage naku. Ice ko kaji don kada a je gobe kiyama ka ce ban ji ba ni, ban sani ba, an gaya ma. Wanda ya so daga cikinku ainihin an ya taƙaddama ila alkhair, ya gabata ayyukan alkhairi, ya tsaya ya bauta wa Allah, ya tsaya ya bi addinin musulunci, ya tsaya ya da'a wa manzon Allah. Yani ila alkhairi au ila aljanna. Duk wanda ka ga dama kana ya faɗi, ya gabata zuwa ya shiga aljanna ko ya gabata ya shiga alheri, sawa bil imani, ta dalilin gaskatawa. Gaskatawa ba gaskatawa da zuci ne ba, la budda min al'amali. Duk gaskatawan da aka yi ta babu aiki ba gaskata ne ba. In dai imani ya tabbata, imani za a gan shi gababuwa. In kuwa ka ga mutum babu imani a cikinsa, ya aka yi wani ci takawa hahuna, haza kadibu. Gaskiya ka faɗi maka yi makareci ne. E, takawa a nan yake, amma tana bayyana a baki, tana bayyana a gaɓaɓuwa, tana bayyana a mu'amala. Aw ya ta'akhkhar, ko yi jinkiri ya koma ila sharri, amma dai ya ji Allah ya ce fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wannan ya rage naka. Almuhimmu kaji shine abin da aka ɗora wa annabi, shine abin da aka ɗora wa masu karantarwa. Labari ya ishe ka, in labari ya ishe ka, kai mai karantarwa kama aiki gadan-gadan, don kada ka je kana faɗin abin da baka aikatawa. Irin rayuwarmu dole mu canza ta. Labudda ka faɗi ka aikata abin da ka faɗi, ba wai ya zama burinka ka gaya mutane ga alheri ga sharri ba. Ka gaya musu alheri, ka gaya musu sharri, ka fara aikata alheri, ka fara gujewa sharri. Anta insanu idza fa'alta dhalika ila sharri aw an-nar bil kufri. Aya ta 38, kullu nafsin bima kasabat rahina. Kullu nafsin rahinatun, kowace rai ana kama ta ne bima kasabat, da abun da ta aikata, ana saka mata da abun da ta aikata. Walaysa lil insani illa ma sa'a. Hey, wala taziru waziratun wizra ukhra. Saboda haka nan haka annabi ya tara danginsa, ya ce Quraishawa, Hashimawa, kada ku ɗauka ni ɗan uwanku ne, ban iya kare muku wani abu daga Allah. Wanda zai zage ya tashi ya zage, ga dai gargaɗi. Gidanmu Hashimawa, ku yi ta kanku. Dangina baffannai su Abbas, su Guggu, ainihin su Safiya, kowace ta yi ta kanta, ban ya tare muku komai daga Allah. ‘Yata, ‘ya'yana daga cikinsu akwai Fatima, yi ta kanki, ban iya kare miki komai daga Allah. Maza ki fanshi kanki. Idan aka kama mutum zunubinsa ya kama su, ban zuwa in ba da haƙuri. In za ka tsaya kai can lahira ba irin alfarmar da aka sani ta duniya. Amrun fauka zalika. In za ka zage ka tashi ka zage. Da haka kowanne rai ana kama ta da abun da ta aikata. Duniya ne aka zo neman ɗa ba gan shi ba kama uban. Aka zo neman uba ba gan shi ba sai da a cafke ɗan. Aka zo neman matarsa ba a same ta ba a cafke mijin. A wannan duniya ne aka, lahira ba a haka. Za a baka a zo neman ainihin malami ba a same shi ba a cafke ɗalibai. Ko a zo neman ɗalibai ba a gansu ba a cafke malami. Ba ruwan kowa, kansa ke aiki. In suka haɗu ne suka yi aiki za a iya ganowa haɗuwa suka yi suka yi aiki. Amma ka je ka jangolo kayan ka gefe, ka jangolo a kanka.
Ba maganan kada kana ce to ai jama'a wallahi gashi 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 ni ma na kwance ba namu ne ba, ba mu ce ka je kai ba, kai kai yau da kanka, ba abun da ya da aikin ka. To haka lahira take. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Marhuna ai jinginan nace, ma'khuzatun bi amaliha, shine ma'anan ana kama ta da aikin ta finnari. Yadda kasan jingina dai, idan ka karɓi bashi aka riƙe keken kashi kenan, ba abin da zai karɓe shi biyan kuɗin. Illa ashabal yamin, sai waɗanda suke ma'abota dama, sun riga sun tsallake, sun samu sakamakon ayyukansu da dama. Wa humul mu'minuna haqqan, su ne masu cikakken imani, mu'minai. Fanajuna minha, masu tsira ne daga wannan wuta. Ka'inu fanajuna minha ka'inu, ka wanda suka tsira daga aljanna za su kasance, me za su kasance? Fi jannatin yatasaalun. A aljanna suke tambayeniya. An riga an shiga aljanna, labari ko bashi sai a aljanna. Wannan labarin duniya ku rabu da shi. Wannan ya ci zaɓe, wannan bai ci zaɓe ba, wane sarkin Najeriya ne, wane mai anguwa ne, wane mataimakinsa, wane mai ba ruwanku da su, ku bari a lahira. Kuma nemi aljanna. Wannan ruɗami ba inda ya kai mu, na jiya bai tsira na mana komai ba, na yau ma bai tsira na mana komai. In za mu tsaya mu bauta Allah ko mu tsaya mu kama bauta Allah. A wannan shine dahir, saboda bautan na aka halicce mu, ba a halicce mu sai wannan don wannan bautan. Wannan hargido Imamu Shafi'i ya gaya mana, ya ce duk mai neman labarin duniya ya zo in bashi. Na gwada ta, na san daɗinta, na san ɗacinta. Komai nata ba abun da ba a nuna min ba. Abin da na fahimce ta mushe ne. Jifa mustahila. Mushe ne wanda yake ainihin wanda ya gagara ɗaukuwa. Jifatu mustahilatu. Mushe ne kaman ka ɗauka ba ta ɗaukuwa. Kana wanda alaiha kila karnai ke kanta, jam'in kannuka. Kannuka ma jam'i ne. Karnuka ne maza da mata ga sunan kanta. Kowanne kare, kowace kariya so take ta cafki duniya nan ta kai gidansu. Kai musulmi mabiyin manzon Allah, tsaya kai aljanna mai rai kake nema ba mushe ba. Mai rai aljanna ne Allah zai kama maka ita, zai baka ita, ba ta kamuwa da kanka sai dai Allah ya kama ma. To bi Allah ya damƙa ma rayayya a hannunka aljanna. To a aljanna za su dinga tambayan juna, a ina wane? Wane da ya hana karatu, wane za a islamiyya wuri kaza ya zo ya tsaki ya hana, wane ya ƙwace flotin masallaci, wane da ya ƙwace kaza yau ina ina. Ta amma ba mu sani ba. To ai ga ta kuma nema mana. Idan an yi haka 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 sai ga suwa ne. Ina abun nan ɗinsa gashi, ina wane ne sai ga gidansa. Wannan shi ne adireshinsa. A buga adireshinsa sai gashi a cikin gidan. Yana cikin azaba kawai an buɗe za a gani gidan azaba ne bi anwa'il azab. Har za ka iya tambaya yadda ka san wannan wayan nan naku. Illa lillahi al-masalul a'la. Ai masalul a'la. To daga ce ka buga ga sako ya zo ga yan azaba, azaba za su tsaya, yi masa magana, ana neman ka yi magana. Ya ɗauka yi magana. Wane ce na'am. Waye wane ne? Ya aka yi muka ganka haka wajiga wajiga? Ce wallahi an ga laifin da yasa ake min haka. Na yi kaza, na yi kaza, na ta faɗa muku, ban yi aiki da shi ba. Ban yi imani na yi aiki da shi ba. Don haka nan gani cikin wannan halin. Har duba to da yadda za a yi da Allah ko za ku iya ɗan tsallako mana da wani abu. Sai ina Allah ya hana mu. Sai an jima. Gaba ɗaya an rufe. To nan su a aljanna su dinga tambaya ina wance tsageriya wanda ba ta jin magana.
Ta yaga wa kowa. Ina wance ita kuma mai ɗa'a, mai kunya, mai ladabi, ta ku samu aljannan. An kana ma don za ka gani. Ka rabu da danne-dannen duniya, kana ɓata kanka lokaci ne. Ilimi ne, kallo ne, la yuthminu wa la yughni wallahi min ju. In ba ɓata lokaci ba. Amma kunne labari da wane ne dunna gidan aljanna. Mu tattara ƙarfi, Allah ya nuna mana zai ba mu. Amma fa mu tsaya, tana da tsada aljanna. Kuɗinta na ba a samu aljanna da naira 20, da naira 50. Ta wuce haka. Ta wuce naira 100. A sa roba a kan titi, mai neman aljanna ga wurin ku zuba. Ce na ba da wannan roban kan titi za nemi aljanna ba. Aljanna tana neman rayuwar mutum da dukiyar mutum. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Rayuwarka ne za ka ɗauka ka bayar gaba ɗaya. Ka ɗauki dukiyarka ka bayar da ita gaba ɗaya lokacin da ake, to shine za ka samu aljanna. Allah shine zai saya. Annabi ne dillali. Kaddarar da zai saya rai da dukiya. Kuɗin da za a baka aljanna. Faman awfa bi ahdihi min Allah. Wallahi babu. Jama'a, za a yi nadama. Za mu yi nadama nan. Har mutum bai samu tsallake aljanna ba zai yi nadama. A ce tsakaninmu da aljannan nan wannan karatun kawai. Ya zan mun yi wannan karatun ba mu sake rayuwarmu ba, muna nan yadda muke. Sahabi maza na cewa ku karanta duk abun da za ku karanta ba za ku je aljanna ba sai kun yaki. Jama'a, ba wayo. Sai dai a kama Allah. Kuma duk wani tsumbul tsumbul da mutum zai ɓoye put ya aikata kaza, ya ɓoye put, sai kana bata kanka lokaci, a hannu kake. Ya tasa'aluna bainahum anil mujrimin, suna tambayan juna daga masu laifi, wa haluhum. Yanzu kana buƙatar in Allah ya ba mutum aljanna, ce ina son ga Abu Jahal. Baffan annabin nan da dinga cin mutuncin annabi, wai ina yake ne? Allah, ka duba ɓangaren Larabawa, ka dubo kaza, shekara kaza, wane ne kaza, sai ga Abu Jahal. Kai Abu Jahal, kai masa larabci ka ga dama, amma da harshen da ake magana can a lahiran kaya. Abu Jahal, limaza sana'ata kaza bi rasulina? Kamar a ce a tsallako maka da shi ka daɗa masa wala ce a'a, me kake so a yi masa? A raba shi biyu, a haɗa shi. Kana son a kwatse kan tukuna ka ga ɓargon da ke cikin kan hanjin, kake so a ɗebo ma da ransa, tunda ya cutan maka manzonka, sai yadda ka ce. Kana son wani abu ya faranta ma rai tunda ya zagi manzonka, ya taka manzonka, ya ƙaryata shi, me kake so a yi masa? Wannan ba sai ka tsallako ba. Zai gan shi. Wa yaqulu lahum, har ya ce musu, ainihin jam'i ne gaba ɗaya wannan, ala sabili misal, duk tambayar da ke so za ka musu. Ma salakakum fi saqar? Yan me ya shigar da ku wutan nan? Wuta saqar sunan wuta ne, kun san dai. Me ƙone, mai toye gashi, ya fatattaka na fata, ya fatattaka me yake da suna nama, ya kai kan kashi, ya ci kashi sannu sannu. Me ya shigar da ku wannan wuta? Wani dalili, me kuka yi wa Allah? Kai ba abun kai shiru ka ƙi bashi amsa ba. In a duniya ne aka zo da wani mai laifin, an ce me yasa kai kaza, me yasa kai shiru? A yi duniya ne ya ƙi magana. A doke shi, a juya, a sumar da shi, ya miƙe, a ce yi magana, shi ba zai magana ba. Sai dai a kashe shi. Ina can ba haka ba ne ba.
Allah la yu'adhibu azabahu ahad. Dole su amsa su ce lam naku lam qalu lam naku minal musalli. Ba mu zama daga cikin masu sallah ba. Muna ji a ce hayya ala sala mu tafi harkokin mu. Ina yaran masallaci? Wai ka zauna kullum sai an tashe ka, a tashe ka yau, a tashe ka gobe, an tashe ka sati da yake, an tashe ka bara, kuma gobe ma sai an tada kai. Sai ba sa ba ka kai mata bari a ƙyale ka. Ba mamaki ne ko babanka ne ka haifi ɗan wuta, ka haifi ‘yar wuta, kana kallo ka auro marar rabo, ka kawo kana ciyar da marar rabo ‘yar wuta a gidanka, ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita. Sai dai rashin sanin don inda ta mutu haka wani shi ne ake bata. Duk wanda bai sallama kuma shi wuta. In dai ya cika a haka, hisa duk abin da ake, duk mutanen da zaka zauna da su malam ka tabbatar da suna sallah. Yaranka ka tabbatar da suna sallah, ƴaƴanka ka tabbatar da suna sallah, matanka ka tabbatar da suna sallah. Mu shekaru sun zo ƙarshe mutum na nadama da ya sani da bai aure ba. Wallahi ma eh? Kwata kwata. Kai gwanda ka kashe kanka. Ta maƙaddara haka Allah shiryu. Ka yi magana, ka yi magana. To ma da ko da yake bace da'awan kila kuma da mutum bai da'awan ba Allah ba zai bashi haka ba kuma ije fa shi wani halin wanda yake wannan muni. Allah mu gode ma da kai mu haka. Amma muna neman taimakonka. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka. Saboda me Allah sai ya sa mana hannu. Bai isa dole da safe a koyaushe mutum ya tashi sallah asubahi na gaban mala'iku na yi jaddada wannan du'a. Allah muna neman taimakon. Wallahi komai ya gagara. Komai ya faskara. Ɗalibin addini malam. Ɗalibin addini. Yau ba ake magana malaman addini. Shi malam abu mamaki. Yace wai ruwa na yankewa sai ga malamai wannan shiga lungu wannan shiga aji illa man rahimahumullah. To don Allah wannan wanne ɗalibai za su haifar? Wace tarbiyya za su bayar? Malamin addini bai ɗauki sallah bakin komai ba. Wanda sallan nan ko a ruwa ne la'asar ta aka kira sallah to ya kamata a tsaya a tsaki a yi sallah. Duk da Allah ya sauƙaƙa mana amma rukhsa aka ba mu, amma azima na nan. Rukhsa ce yamma ta zo a ɓarke da ruwa ku haɗa sallah, rukhsa ce ba sunna ba ce ba. La'akari da masu rauni. Amma ba sunna ba ce ba. Ko yaya wanda ya azima yau da za ka ɗauko tare Madina ba a ruwa. Madina ne inda ake haɗa sallah, amma annabi yana sallah da daddare ruwa ya ɓarke ya jiƙe cikin masallaci bai ɗaga ba, haka yake sujada a cikin taɓo. A taɓo yake sa goshinsa. Da safen nan ya tashi fiskarsa duk ƙasa. Ana ma zaton ranar ne lailatul aka samu ganin lailatul qadar. Ya shirin da ɗaya haka na yi sallah masallaci ya ɓarke da ruwa. Ya abin nan rufin ya dinga zoyoyo ya cika masallaci amma ba gudu ba. Jama'a akwai aiki amma musamman yara da muna tinƙaho da ku muna ga kila ku za ku ɗauko mana fansa amma lamarin ko kun fi da lalacewa. Duk da akwai na Allah wanda za ka iske idan aka ce an kira sallah za ga yaro kamar ransa za ta fita sai an haɗa ba zai kai tafi hankali. Ai na son samu son farko ne. To ai ba gudu za a samu son farko ce ba ruwan shi kawai. Nan dai an ce son farko akwai lada bari ka gani. Ne tsallo daga sama.
Wani kuma ya tafi shan kunu, wani ya tafi shan nono, wani ya tafi sayan gyaɗa. Mata sun koma inda suka taba yadda ka san ‘ya'yan arna malam. Wata mace ranar juma'a na malam kuka ta dinga yadda ka san ta mutu. Tana cewa wallahi malam na bincika maganan kana ta da ita haka. ‘Ya'yanmu nan ina jin makaranta ta ce saboda kukanta yawa ba mu iya tambayanta a ina ne ba. ‘Ya'yanta ta je ta bincika ta ce ta bincike su wallahi a sallah duk zero ne. Ƙarshe an haɗa Ƙur'ani. An haɗa an yi karatun an iya larabci. Me amfanin larabci babu addini? Ai ba larabci ne gaya ba. Larabci ainihin tsani ne larabci. Tsani ne in ya kai ka ga addini ya ishe ka. A ce a kira sallar isha, yaran da aka kawo su masallaci sama da 30 sun watse. Don da muna je muna je sai da wani je gano ina Muhammadu. Kai kace sama kaga sama da 30 ya bullo haka. Yana gudu ya zo masallaci ana ce hayya ala sala yana suka nasa suka sama da mutum 30. Duk wanda ka taba ni ne sallar isha, ni ne sallar isha. Kuma ƙarya ne. Yanzu ba su iso ba, suna gida iyayen suna ba su abinci. In an jima nan kaɗan za a gani mata na shigowa, ‘ya'ya na shigowa, kuma wannan kasan ba karatu suka zo ba. Kuma jama'a ba fa matan wasu ne ba, matanmu ne, ‘ya'yanmu ne haka. Kuma wannan karatu ba muna yi wa wani mutum karatu ne ba wata uwa duniya, muna yi wa kanmu ne yadda za mu gyara kanmu da kanmu. Aljannan nan muna son mu gano haƙiƙanin abun da za a aikata a same ta, abun da za a bari a guje ta, shi muke karantawa nan. Da haka qalu lam naku minal musalli, hadha huwa sabab aw min al asbab. Wa lam naku nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba, ba ma taimako, ba ma taimakon gajiyayyu, ballanta ne marayu, ma dai ci da marayu, mu je mu roƙo musu mu riƙe, a raba daidai. Mun dai ci da marayu, amma ba mu taimakon marayu, balle miskini. Ana ji ana ka ake tarkata masu karatun ƙwani a kame su, a wargaza su, a kora su gidan. In kuskure suke so ma 'yan ƙasa ne a nuna musu daidai ɗinsu wannan. Kun yi kuskure a wuri kaza, dole ku gyara kaza, dole ku gyara kaza, ku gyara kaza, ku gyara kaza. Ai kuma ga ƙasar nan, kowa na ji a jikinsa. Ma'ishatan dankan ya rage kabari bayan sa tashin kiyama. Amma duniya kam nahanu fi ma'ishatin danki. Wa kunna nakhudu, mun kasance muna hirarraki, shine khawdu, muna hira abunmu. Al'ibratu bi umumi, wancan wanda aka saukar da kanza ba fa su ne ba, irin mu ne fa. Ka duba har shekarar corona an hana sallah a masallaci amma ba hana hira ba. Majalisun hira ba su rufe ba. Ba a yi tarawihi ba, amma masu tarawihin suke koma su taru a wurin mai shayi su ci gaba da hira abinsu. Jama'a wannan fa shine khaudu. Kada fa ku ce ba gaya muku ba ranar alkiyama. Ce amma ai kai ka san khaudu ne baka gaya musu ba, ko mutanen nan mutanen ka ne sun baka amanan addinin ka. Wannan zama wuraren hira shine khaudu. Ba ana maka shashayi ba, ba ana maka zauna ka ce nama ba, amma an ci a tashi. Idan an sha a tashi a tafi abin da zai ba da amfani. In ma ba ka da buƙata da masar to tafi gida. Aiki na kwance a gida. Nakhudu, muna zama muna hira, mu yi labarin ƙasa, mu yi labarin duniya, mu yi labarin anguwanni, mu ɗauko maganan malamai mu yi, mu ɗauko maganan 'yan siyasa mu yi. Ma'al kha'idin, tare da masu kutsawa fihi.
Wai kuna ji kuwa? Muna ji, kuna ji. Saboda dalili in na duba ba mai bacci a ciki. To, la Allah wani ce mal hallu, wannan shine hallu kawai. Idan ka sani an bai sani ma amfani ka canza. In ka sani bai ma amfani ba ka ce ka ba wannan naka. Hatta atanal yaqin, har gashi gaskiya ta bayyana, wuta Allah mutuwa mun riga mun mutu. Gashi an yi sakayya ga inda muka tsinci kanmu. Na yi tsallake? Wa kuna nukazzibu, muna ƙaryata ranar sakayya. Sun da ƙaryatawa nau'i biyu ne, akwai wanda zai fito fili ce shi kawai ba ta, wannan bai da tsoro, amma munafiki fa. Sai dai shiru ya ce ya yi imani, amma aikinsa yake nuna babu imani. Wanda ya gani ƙaryata ya gaskata tashin kiyama ya ba zai ci ba shi riƙe ba. Wanda ya san alkiyama za ta tashi bai ɗiban kayan wani, tunda ya san zai biya. Wanda ya san akwai tashin kiyama akwai tsayewa gaban Allah bai tare mutum ce kawo kuɗi, in yake babu ya fasa kansa. Gobe kiyama ce me isa ka fasa kansa ainihin da bullet, ce na je na neme shi kuɗi babu. Ka faɗi wannan magana gaban Allah. Duk wanda ya kisan kai sai an kawo shi zai zo ya tsaya, wanda ya kisan kan, wanda aka kashin ya zo da kai a tarwatse. Kwanya na zuba ta nan, kwanya na zuba ta nan. Allah ka tambaye shi mai nai masa. Allah ya ce to kai me yi ma ka kashe shi? Ya ce a na nemi kuɗi a wurinsa ne Allah ban samu ba. Na neme shi ba ni kuɗi kaza, shi kuma ba ni da shi, ni kuma na kashe shi. Kada ga wannan amsa za ta amsu. Wanda imani da Allah zai yi haka, ya ce ba komai a je lahiran. Ko ta bakin dan waje sai kai malam ba mu san haka ba fa da in ma mun san za a yi haka ya zo mana akan yaƙini, tunda zaka iya sanin abu amma baka bashi muhimmanci ba, sai wani lokaci zai faɗo ma. Ana ƙaryata ranar sakayya wanda isan za a irin wannan tsaya. Yau da za a ce mana gari fa ya burkuce yanzu an toshe ko ina ko nan za mu kwana. Ba wanda yake anguwa su sai ce ina gida zan tafi ni gaskiya ni wallahi ba zan kwana nan ba, ban saba ba. Bari in bi haka in bi haka nan gaba ɗaya za mu taru mu yi masa nasiha ce ba ka da hankali. Muna kallon wuta na tashi ta ko ina na ƙone motocin mutane. Dole mu nemi wuri mu zauna. Jira asubahi. Hatta atana al-yaqin. Wannan su ne abin da mai wa'azi ya kamata ya karantar da mutane. Wannan shi ya kamata a zaunar da matasa a sanar da su a masallatanmu na Ahlus sunna. Masu anguwanni su halatta, attajirai su halatta, talaka su halatta, dattawa a sahun gaba. Yara na cakuɗa ciki, nan masallaci ne ba maganan dattijo ba maganan kaza. Wannan iwan jaba mu zauna mu yi nazarin sa a ciki, amma mu bar a gama sallah, za a zo sallah sai an kira sallah da sahu ɗaya kafin a gama sallah mutane har waje. Idan aka zauna za mu karanta tarbiyya ta musulunci ko aka manya tafi. To wannan ba musulunci muke ba. Shi i kamata a yi a cikin gari, muna kamawa a cikin gari, ƙauye ma ka za su fara. Yaushe za a samu 'yan sara soka a cikin gari? Mutum ka kashe shi ga irin abun da zai biyo baya. Duk wanda ka ya yanka da takobi fa gobe kiyama, ko da wuka ko da adda ko da me yake da suna aska, haka gobe kiyama zai zo makogoronsa a yanke. Jinin nan na zuba yadda yake zuba. Ga mutum an ce wane wane za a yi masa hisabi, ya ce labbaika ya Allah, ya tsace duk wanda ke da haƙƙi a kansa ya taso. In ma baka san wanda ya kashe ka, mala'iku zai ce gashi can shi ya kashe ka, ga wuri, ga yadda aka yi, ga wukar da aka kashe ka, zo mu je ka karɓi haƙƙinka.
Sha Allah ka tambaye shi ya yanka ni. Me na yi masa? Sai dai in faɗan gaba ne, alƙatil wal maqtulu fin nar. A karon banza akan budurwa ake faɗa, ko akan kare ake faɗa, ko akan menene ake faɗan wannan alqatil wal maqtulu fin nar. Saboda haka nan wannan tun da dama an ce tun farko malam ya ce sura menene take koyarwa? Ina jin sai ana koma baya. Me take koyarwa? Hmm? Ta'limul akhlaqi lid-da'i al-munziri qabla an yashra'a fi ad-da'wati ila Allah ta'ala wa kayfiyatu ad-da'wa. Hadha huwa kayfiyatu ad-da'wa. Kana ga mutanen da suka zauna a anguwa masallacinsu na juma'a ana yi, wasu masallacin mu can yi mana nisa, mu ma mun buɗe a nan, kila za a kai tara tun da ba mu da lokaci da rana kowa tafi nema abinci. A zauna a haka da asusubahi a yi sammako haka a taɓa a zauna haka, wannan abu da ya rabu. Kuma babu hanyar da za a raga da shi. Su da yawan nan yara ba wasu kuɗi da za a ba su su daina yi. Ba wani alƙawalin mukamai da za a ba su daina yin wannan abu, babu su. Ba abin da zai sa su bar wannan sai dai Allah. Sai dai su ji tsoron Allah. Maganan an tara su an musu sulhu, ina sulhu? Maganan duk ta tashi maganan banza. Dama can ba hanyar gaskiya ka ɗauka ba. Maganar gaskiya yadda malaka ta yi karatu shine kadai mafita. Hadha yadullu ala anna ma yunziru bihi nas, abubuwan da ake gargaɗin mutane da shi fi awwalil amri, gashi nan tsarin khuttar da'awa. Ba zai bai littafi ba ce rubuta littafin sunansa khuttar da'awa. A'a, tsarin khuttar da'awan idan ka je da'awa kai mai da'awa an yi Umaru bil imani billahi. A sana buƙata su san tauhidin rububiyya. Inda tauhidin rububiyya zai nuna maka gabaki ɗayan rayuwanka tun daga ɗanɗane, kamar yadda mai Muktasar Minhajul Qasidina, ka tuna daga iskan da kake shaƙa. Iska, oxygen ɗin da kake shaƙa, kana shaƙan a lissafi da muka yi na boge miliyan 36 oxygen da saye za ka yi. Don da lokacin abubuwa ba su tashi ba ake cewa yanzu sai dai 70. Oxygen ɗin da za mutum zai sha a shekara zai sha na miliyan 70, a ina za ka yi rayuwa? To ka san haka Allah ya baka shi kyauta. Ka sun koyi da neman wani abu a kanka. Ka dawo wajen kunne. Masu kunne su ma sun kama sakamako. Injin in kunne ya samu matsala, karaman matsala, babban injin da ta sama miliyan 6. To shi kuma kullum sai za a dinga yi. Kada a dawo halittan da aka yi maka wanda tana tare da kai tutur. Ni'iman harshe ka ga ya ɗanɗana ya san wannan da ɗaci, wannan bai da ɗaci, wannan zai amfani a ciki, wannan ba zai amfani a ciki ba. Ni'iman ido, ni'iman ji, ni'iman gani, malam ni'iman tafiya. Yanzu da za ka koma gefe, matashin in biyo ta ka zaga ya tawa ɗab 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 ya shiga masallaci ko a jikinsa. Allahu akbar. Bawan Allah. Amma su tsohon aka tauka ga ɗingis. Ɗingis yana bin gefen ƙarfen nan. Hatta ana. A ya dafa ya shigo. Wannan da sai ya za a yi da mutum ya je an canza masa. Da an canza masa. Wani kuma nan wannan mai jin daɗi ne, wani yana nan da rarrafe yake hawa. Allah sarki, ina su Malam Harisu, ina su Malam Abdullahi Mango. Shi a duke yake ta baya iya miƙewa, ga kafan haka ke tafiya kwacam, kwacam, kwacam. Daga Mango ya taho Kaduna karatu. Kuma shi ne mai karantarwa a can, shi ke tara mutane kada har saboda rashin imani inda yake karanta ma an taru an ƙwace wurin an kore shi wai. Akan me aka kore shi ba hujja? Ko me yake ka ce sai kai, ko me sai kai, to mun kore ka. Ba a ce ka yi kuskure ka kafirta a can ba, ka saba a nan ba, a'a kawai kai ga halinka.
To farko a nuna masu Allah. Farcen da kake so kasa da shi Allah ya baka. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To lokacin da mutane suka san Allah, sannan su san martaban manzon Allah. Bir risala da abu ba zai ba sai da da'a ga manzon Allah. Manzon Allah nan ka dubi abu hudun nan kawai. Gaskata shi cikin duk abin da ya ce. Aikata duk abin da ya ce. Barin duk abin da ya hana. Mutum ba zai gudanar da komai ba sai yadda ya tsara. In kai haka ka zama musulmi. Ka yi da'a wa manzon Allah. Akwai naharu. Kama fi qaulihi ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ba mu umurce su komai ba sai don su yi wa Allah da'a ta'ala. Suna keɓe ɗa'an nan gare shi. Suna fa'a sun baro duk wata aƙida ta banza. Wa yuqimu salata shikenan. Sallata da suna tsayar da sallah a jam'i. Wa yu'tu zakata suna ba da zakka. Wa zalika dinul Qayyim. To wannan ne ya kamata musulmai masu da'awa su tsaya su sanar da mutane Allah sai sun kai martaban da mutum ba zai ɗaukan tsintuwa. Martaban yaushe wanda bai ɗauki tsintuwa ba ya kashe kakan kuɗi. Martaban sun fara yin gaskiya. Martaban ba su saba alƙawari ko da bakin ransu. Martaban ba za su ci amana ba. Saboda duk inda suka yi Allah fa na ganin su. Yana jin maganganun duk da mutum yake. Allah fa na kallon ayyukan duk da mutum yake aikatawa. An tattara. Allah fa na sane da duk lungun da kake. In baka imani da wannan ba kai kafiri ne. Don da baka imani da zatin Allah ba. Sannan Allah nan fa ainihin yana da ikon ɗaukan ka yayin da yake so. Wannan suna guda huɗu, siffa guda huɗu sun wadatar su mai da mutum tamkar mala'ika mala'ika sai dai kuskure, tunda an riga an halicci mutum da kuskure. Amma wannan da za a zauna da wannan mala al'amura da sun gyaru. Da mutum bai zauna yana yaudaran mutum ɗan uwansa ba. To saboda kana wannan in an tashi da'awa farko abun da ke sun da ya ba da ba wannan yankin za ka ɗauka ka karanta mutane ba, a'a, irin waɗannan bayanai suna nan a littattafan da suka ɗauki wannan bayanan. Abin da wannan za ka mutane ligis a lokacin nan za ka kira su ayyukan jiki. Wannan su ne amalul qulub. Labudda su ne duk abin da ka san na amalul qalbi, to wannan sun tattaro a amalul qulub. Mallam yayi magana ya kaci bai kira suna ba. Amalul qulubi, saboda ka zuciya ta riga ta wanko, sarki ya samu saiti. A lokacin nan ne za a ce to za a yi ayyukan jiki. Thumma min al a'malil badaniyati, dan nan a dawo ayyukan jiki. Shine su sallah za su taso, su azumi zai biyo baya, sadaka zai biyo baya, a ayyukan da'a ga iyaye zai biyo baya, ayyukan ƙarfi za su biyo baya. Tunda zuciya ta riga ta yi kyau, lokacin kasuwanci zai yi kyau. Tunda kasuwanci za a ce lokacin masu aiki za su tsare amana. Tunda duk wanda bai da imani, malam bai da amana. Wanda duk zuciyarsa ba ta gyaru ba, mu'amala da shi ba daɗi. Badaniya ma huwa aujabu, abunda ifi zama dole dole, wa aktharu fa'idatan, wa huwa salah. Tunda ayyukan na da yawa sai dai a faro manya manya. Haka nan ake so masu da'awa su taso tauhidi. Wannan ya haɗa da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah kamar da ya faɗi. Daga nan sai ayyukan jiki. Daga nan za ga ayyuka yuslih lakum a'malakum. Thumma ma yata'allaqu, na nawa kenan? Wannan magana na mallam ta cancanta a buɗe ta, tunda wani zai iya yin littafi akan na farko, na biyu ne ɗauka shi mai masa littafi. Masu project project ɗin nan. Ka tattaro irin bayanan. Thumma ma ya ta'allaqu bil mali, daga nan abun da ya shafi dukiya.
Min it'amil masakini, na ciyar da miskinai wanda talauci ya kai har sun yi shiru ba sa iya magana. Idh fihi tawazun al'umma, don in an ciyar da miskinan ne shine al'umma za ta yi daidai. Amma al'umma suna kallon ainihin abinci a TV, a cikin waya, ga bikin wane, ga nama ana zubawa a kwata, ga shinkafa ana zubarwa a kwata, ga rago a kyafe an jefar da shi ba a cin wannan, kannukan su ma ba sa cin irin wannan, kace za a zauna lafiya. Ha a sannan mutanen nan ba Allah suka sani ba. Ai maganan zaman lafiya a Najeriya ya kau. Har ga walimomi ana nunawa. Kana faman kaje asibiti. Allah shiga gafarta mala, ba ka da an ce je ka yi awu 30,000. Awun nan ba magani ne ba. Ba ka da ₦30. Sai ga a cikin waya kana kallon Ghana must go cike da dola ko cike da kuɗi. In dai kai ba jaki ne ba, an za su wuce ko kallon su kai. Har dan kai jaki ne. Amma su take za su zo same ka, to yanzu babu komai, al'amura za su yi kyau, mun zo mu yan ku daga cikin wahala a haka. Wannan iko fasa ya kai. Sai dai ka mai da kuɗin kan mu mun sani. To don haka nan ko in dai ba Allah aka koma ba, to Allah kiyaye a jira abin da zai biyo ba, sai dai Allah ka mu tashin kiyama ne taso, to ko za a fara gani. Ba zai yi haka ba. Ka je asibiti ka gani malam, wani bai da gadama. Ko jiya Hanafi ya zo min da yayan shi, kafa gaba ɗaya an kwance kafan daga Kwankwaso an sa ƙarfe. Rabin da ke min lissafi wajen miliyan 6. To in banda ba don yayansa mai arziki ne bai na zan samu miliyan 6. Kai irin wannan ciwo ya same ka, kawai dai ka kwanta ka jira mutuwa. Wanda da muna magana mu zamin mu nan, Abdulaziz bai taɓa ganin miliyan 6 a tare a haka ba. Ko dai ko ka gani bai kai sau 10 ba. Baka taɓa mallaka ba. Ke miliyan 6 ga su tsura, ka kalle su miliyan 6, ko ba naka ne ba ka taɓa ka ƙirga. Ka ce na masallaci aka tara miliyan 6, ba za ka gan su ba. To a kafa ɗaya malam aka yi abun nan ma aka ce ƙarfen bai sake sayo sabo. Aka sa masa, aka da ga kafan an feɗe ta, an cire naman ɗau kashin, an cire shi an aje, an zo an soka ƙarfen daga can ciki, ga inda aka ɗaure gwiwan da ƙarfe, aka yi menene can ƙorin can ma ƙasa da ƙarfe, wannan aka zo aka mayar da fatan a jikin ƙarfen, kuma yanzu naman ya dasu. Waccan kafan ga ta ga ƙarfen kasan galalin ƙarfen a hannun shi. Ya na wayan shi ka kalla. Wanda da aka gama ba haka ya ɗauko. Ina ba na son gani dai amma na kalla. Tai. Ga mutane wani ko gadon ma bai samu ba. Gadon inda zai zama yana kwance kan siminti bai kai martaban ma ya samu gadon ba. Ballantana ko za a yaƙin ko za a menene. Ga wasu mutum na ɗaukan buhun kuɗi sai an ɗora masa. Su ba su san abin da ke gudu, sun san komai malam. Ga asibitin mu nan, babban asibitin, in ka je kango ne ba komai ciki. In ka je sai dai ka je can inda za ku yi connection da wani likita, je asibiti ka za ya ma aiki. Amma magana wuri nan ba magana, duk wanda je kamar za a ce an tura shi ne ya karasa a can. Ya dai ɗan gata. Kai malam, na ga har ƴan gata. Allah ya ji kan Dr. Awwal. Da ya same shi ga durifan ma'aikaci ne a wurin, yana daga cikin ma'aikatan da ake na duniya da ake nema, ko a can ana tinƙaho da shi. Amma wallahi malam aka ebi takardu ya je wani a asibitin nan bai ga likita ba, likitan bai zo ba. Kaman zai mutu. Malam yana numfashi sama sama yana cewa, malam ni din na so dai a kai da Saudiya in yi umra. Shi na ga lokacin nan ya yanke ya san mutuwa zai. Kawai yana kuka yana ce min aidin wani kaza. Aka abin nan ɗinsa. Takardunsa ce kaman wannan je yi wuni a layi, to kai Abdulaziz da ni da kai yan muka je Ai mu kwanciyar mu gida ya fi mana ba. Tunda irin wa'annan manyan mutane ya je ya bi layi ya gama bai ga likita ba. To saboda haka nan a wannan ciyar da miskinai ita amul masaki. Idh fihi tawasulul umma. Nan ne inda aka ce ka duba masa ce duk kuɗin ka ka kasa su 40 ka ba da kashi ɗaya wa bayin Allah. Wannan ba hakkin ka ba ne ba, hakkin Allah. Kai yanzu a ce attajiran da muke da su musulmai za su cire sadaki, ai akalla da mun samu magani a ƙasar nan. Akalla tafi ka ciyar da kanka. Akwai na ruku kuma ban karanta shi ba. Akhraj al-Bukhari fi sahihihi hadisi na 12 anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ayyul islam khair, wani musulunci ne ya fi lada? Qala tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama, ka dinga magana da kowa faran faran, kana gaisawa da duk musulmi wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ala man arabta wa man lam ta'rif, hadha huwa khairul islam. Nawa kenan? A kun dina makirga uku ya aka yi. Kaga na farko an yi Umaru bil imani, na biyu fa thumma min al a'mali al badaniyya. Kaga ko da ka ne tauhidin mai yake da suna tauhidi dai farko aqida, na biyu a'malul qulubi, sai a'malul jawarihi, daga nan sai abin da ya shafi dukiya, ta uku kenan. Na huɗu thumma man'ul khawdi, daga nan hana mutane hira fi batili. In dai ba za a zauna bari hira irin wannan wanda za a taro a ciki wani na muku karatu ko kuna bita wa juna ko ana kaza ko ana kaza ko ana tattauna yadda za ku gudanar da kasuwancinku ko kuna tattauna yadda za ku gudanar da makarantanku ko kuna tattauna dai wani abu mai amfani, amma a zauna hira kawai zaman kashe wando, zaman surutu, wannan a hana shi. In ka je mai da'awa duka cibiyoyin hira ɗin nan sai ka bi ka fasa su. Ba kawai ka ɗauki littafin ka kai wa mutane karatu a unguwanku ba, duk wata cibiya ta hira a birni inda kake ka fasa ta za ta fasu. A ƙauye inda ake zama cibiyoyin hira na dukka bi ka fasa su. Wannan maƙiya Allah masu kayan musu kayan kallo kallo ɗin nan dukka bi ta kansu da tauhidi da menene. Tunda wannan kalle-kallen duk a nan suke koyon sharrorin duniyan nan. Man al-khawdi fil batili fi batili idh fihi qiwamul umma, nan ne ainihin tasowan al'umma, tashin al'umma ya tsaya ne an hana hira. Ya zama kowa ya nemi abun yi. Umar dan Khattab in ya ga mutane a zaune da sanda yake bin su. Durran nan daga ku ban ku da aikin da za ku yi ne? In ma kuna da abinci a gida, ai nan gaba za a nema, ba aihuwa kuke ba. Sanda zai ɗauka dinga tikawa mutane. Ba zaman banza. Shine mai Izziya yake cewa a ƙarshen babinsa, bai halatta a ga mutum sai ɗayan biyu. In ma ƙwandalar da za ka rayu a kai ko wani aikin lada da za ka nemi aljanna da shi, ka a same ka wuri na uku. Duk musulmi haka ya kamata ya kasance, ballantana wanda ce shi Ahlus sunna ne, ka a same ka sai ɗayan biyu. In ma yadda za ka gyara duniyanka wanda za ka samu aikin halawa, in ma yadda za ka gyara lahirarka. Amma ka a same ka wurin zaman banza. Huɗu kenan. Thumma al-ikhbaru bil ma'adi. Daga nan sai sanar da su labarin dawowa. Idan an je an dawo, siffan dawowa da siffan abun da za a tarar da abin da za a yi da karikitan inda za a hau za a gangaro. Haka nan ya kamata da'i ya kafa syllabus ɗinsa ko ya kafo huttarsa. In ma na malam bai ba da huttar da'awa ba, to ga huttar da'awa sai dai fa tana da ainihin abin nan, sai ka tsaya ka dube da ke. Ba wannan abun zaka je ka karanta musu ba, wannan tsarin kai malamin ne, horar da malamin ne mai da'awa.
Al-ikhbaru bil ma'adi wal jaza'i liyakuna fil ibadi ruhun ba'ithun, don ya zama akwai ruhi mai tado, mai tayar da mutane, lima yarjul abidu, ga abun da mai bauta yake buƙata, bi amalihi min thawabi. Wannan zai ƙarfafa gwiwa, wannan zai ja hankalin mutane, wannan zai zaburar da mutane wurin bautan Allah. To ai wannan magana ya kamata duk malamin da yake koyarwa ma yana da wannan tunani. Da an san dai ba wanda zaka ɗauka ka je ka karanta da ɗalibai ba. A'a, ya wajaba duk da'i, ba kaman mai karantarwa. Duk mai karantarwa ya kamata yana da wannan tunanin ɗin. Yadda za a sa wa yara ruhi su zama mutane. Daga nan summal inzaru bin nari. Na nawa? Ai na wuce shi. Inzaru bin nari. Na shida. Eh? Me? O naharu ko? Sai dai naharu. To amma dai wannan inda za ta tashi mai naharu ba a yi shi ba. Wannan aljaza'u na naharunsa kama fi qaulihi ta'ala innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Ulaika hum sharrul bariyah. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Lalle wa'annan da suka kafirce daga ma'abota littafi da mushrikai, al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi, suna wutar jahannama kuma dawwama za su yi cikinta, tun dai da kafirai ne, mushrikai ne. Ula'ika hum sharrul bariya, wa'annan su ne sharrin halittu. Innal ladhina amanu, wa'inda suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu wa amilu salihati, suka tsaya suka yi aiki nagari, suka yi yadda don Allah, suka yi yadda Annabi ya yi bayani, ula'ika hum khairul bariya. To shikenan mun ɗora ta kan khutta. Thumma al-inzaru bin nari, sannan gargaɗi da wuta. Ga yadda wutar take, ga abin da zai kai mutum wutar, ga abin da zai kare shi daga wutar, gashi gashi gashi. Liman ilkasali, wannan zai kawarwa da mutum lalaci, wannan zai kawarwa da mutum wayo-wayo fil ibadati, wajen bauta. Saboda ka sun cika shida kenan go a shida. Wannan shine khuttan da ya tsara ƙa'ida. Ya kamata duk wani mai koyarwa ina da ra'ayin cimma wannan abun. Wannan shine a ƙwaƙwalwarsa, shine abin da yake so ya cimma. Ya laita qaumana ya lamu. Ina ma a ce duk mai koyarwa na da wannan tunanin. In an samu wannan shida, yantiju fayantija bidhalika imanu, wannan zai haifar da imani da wannan. Yattasilu bil yaqini lil maut, wanda ke da alaka yaqinin mutuwa. Akwai na haru ko? Qala ta'ala, qala Allah ta'ala, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Ka ci gaba da bautan Allah har sai tabbata ya zo maka. Wannan shine khuttan tsarin da'awa, tarbiyya da ya kamata duk wani mai da'awa ya tarbiyantu da ita, kuma ya ɗora al'umma akan wannan. Yustafadu aidan, ana fa'idanta banda duk abun da ya gabatan can, annal kufra idza lam yattasil bil mauti. Kafiri idan bai mutu akan kafircin ba, duk abin da mutum yake bauta yake yi, in dai bai mutu a haka ba, la yaj'alu sahibahu fin nari, sai dai zai zama alama, alamatu shaqai, amma ba shaqiyin ba ne ba. Fin naril mu'abbadati, wa huwa qawluhu ta'ala.
فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة. بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما يذكرون إلا أن يشاء الله. هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Aya ta 48 ce fama tanfa'uhum, su wa'incan kafirai wanda suka mutu akan kafirci ko akan shirka, ceton masu ceto ba zai musu amfani ba. Wanda akwai masu ceto, akwai wanda za a ceta. To amma wa'ancan sun riga sun yi abun ya sutale masu. Min al mala'ikati, na mala'iku, wal anbiya'i, da annabawa, was salihin. Mala'iku za su yi ceto, annabawan Allah za su yi ceto, salihai za su yi ceto, amma wa'ancan ba zai amfane su ba. Wal ma'ana la shafa'ata lahum. Su fa wa'annan wanda ba sa sallah, ba su ciyar da abinci, ba su iya yi wa bakunan su burki ba, to fa ceto ba zai musu amfani ba. La shafa'ata lahum idza batu ala al-kufri. Akwai da haru. Kama fi qawlihi ta'ala wa lam yakun lahum min shuraka wa lam yakun min shuraka lahum, ba su da wasu abokan tarayya a gare su, shufa'a'u, masu ceton su. Wa kanu bi shuraka'ihim kafirin. Za su kasance sun yi tawaye da waɗanda suke haɗa su da Allah. Wato nan ne ake nuna maka duk mutumin da ya ce zai kai ka aljanna, wallahi ba ƙarya, ba zai iya ba. Ga abu da manzon Allah ma ya faɗi. Wani ya zauna ce maka kaga ka kwantar da hankalinka ka bi ni kawai, zan kai ka aljanna ba hisabi ba uquba. Allah ya gafarta mana nai laifuka ba, ya ce ko ka aikata duk laifin da kai zan kai ka aljanna. Ya sake gunduma wata kare ce ɗazu annabi ya gaya min. Kada ka daka ta kabilanci. Kabilanci bai fidda ka can. Kada ka duba iyayenka ne. Iyayenka kila suna da uzuri, ba su sani ba, yasa suka fada. Amma kaifa ilimi ya zo ma, idan ka ƙi ka ci gaba da bin su, wallahi da gangan kake. Ana baka shawara kada ƙabilanci ya kwashe ka, kada ta'assubanci ya kwashe ka, ka koma ka bi manzon Allah abunka. Ko da baka dangana kanka da ƙungiya kaza ba, ƙungiyar nan ba dole ba ce ba. Kai dai ka bi Allah, ka bi manzon Allah abunka. Haka Allah ya ce eh, haka manzon Allah ya ce eh. Haka Imamu Malik ya mana bayani daga wajen waɗannan sabbai, haka Imamu Malik ya ba mu labari, to shikenan an gama, sam'an wa ta'a. Amma wancan mutum ba zai tsallakar da kai ba, wallahi ya yanka ma ƙarya. Kada ka kai lokacin da zaka waye gari kai bara'a daga gare shi, yi bara'a da ko ka bar shi a can ba zai ma amfani ba. A nan duniya zaka yadda shi ma amfani. Ba a ce ka zage shi ba, ba a ce ka ci mutuncinsa ba, ka ƙyale shi, kai dai ka koma ka bi Allah, dole ne ka bi shi. Wa yawma taqumu sa'a, a ranar da alkiyama za ta tsaya, yawma idhin yatafarraqu. Wallahi ran nan za a yi baran-baran. Kaman ga su kana kallon su. Tunda shi ɗin nan wanda ce zai kai ka aljanna ga shi a daure. Aka ga ka ce ma kana tare da shi kansa cewar ka san shi ma matsala ne, sai dai Allah ya san ka san shi. Insha Allah mun yi bara'a da shi, ka yi min shaida. Bai da ikon kai wani mutum aljanna sai Allah.
Hatta ceto ba wanda zai yi ceto da kansa illa bi idhnillah. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi. Wa qawluhu ta'ala am ittakhadhu min dunillahi shufa'a. Am ittakhadhu shufa'a, wai mutanen nan ko sun ɗauki wasu mutane masu ceton su ne ba Allah ba? Kul, ka faɗa musu, za su yi awalau kanu la yamlikuna shay'a, za su je su cece ku ko da ba su da ikon komai. Wala ya'qiluna, ba su da ma hankali, ba su ma da ma wani cikakken ilimi. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Ceto gaba ɗaya na Allah ne, wato ceto mulkin Allah ne. Shi zai ce wane cecewa ne, wane cecewa ne. Wannan ceto karramawa ne gaba ɗayansa. Lahu mulku samawati wal ard. Sarautan sama da ƙasa nashi ne. Qul awalau ko awalau kanu la yamlikuna, koma baya ko na koma baya. Thumma ilaihi turja'una, sannan wurin sa za ku koma. Wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Idan an ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna, zukatan waɗanda ba su imani ba tsigar jikinsu kan tashi, sukan samu takura bil akhirah. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, da an ambaci wanda ba Allah ba, idza hum yastabshirun. Wa qawluhu ta'ala wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata. Wa'inda suke ta kiran nan, suke ta yawa waƙa, ba su da ikon ceto illa man shahida bil haqqi, sai wanda yake da kalmar shahada, wa hum ya'lamuna, kuma sun san kalmar, sun yi aiki da kalmar. Zaka kalamun ya tsolo. Thumma sawwara halul kafaratiku, nan Allah ya suranta mana halin kafirai indal wa'azi. In an tashi ana karantar da su ko jahilai, malakai Allah da iko yake. Wa tanaffurahum, da gudun su an qabulil haqqi fi suratin hayya. Faqala fama lahum an tadhkirati mu'ridin. Wai me ya same su? Mu'ridina an tadhkira, suna ɗauke kansu daga karatu. Fama lahum, ya ce wannan mubtada, lahum din khabaruhu zaka shay'un muta'alliqun bi mahzufin in taqala damiruhu ilai. Ma'ana fama lahum, me suke da me ya same su? Misalin zaka ga ana kiran sallah, an yi sallah, masallaci cike, limami masallaci na ɗauko littafi da ɗauko risala, za ga wannan yana, wannan yana, wannan yana. Da sauri kada a fara karatu mutum ji gunyar tashi. Tare da a lokacin wasu na ɓarkuwa suna shigowa ciki. Shi kuma wannan ina ga masallaci harkokinsa. Wai me yi same su? An mu'ridina an tadhkira, suna ɗauke kansu daga tunatarwa. Halu min ad-damir wal ma'ana ayyu shay'in hasala lahu, wannan irin abu ya same su. Shin sun samu takwa ne? Fi iradihim, a wannan ɗauke kai anil itti'azi. Ana sallama za ga an yi farar waje. Za ga hatta yara suna kwaikwayon tafiyar masu fita. Sai ga yaro ya tashi na jefa masa kim kim kim. Wani in ya fita ya sake zagayewa saboda wannan fitar tana burge shi. Ya ga ainihin ana ce assalamu alaikum, dattijo ya miƙe tinkin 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 ya fita waje ya kace sa cikin motocin can. To yara masa gani in ya fita din gaga, in ka lura wasu suna dawowa su sake wucewa a gaban jama'a saboda wannan abin kallo ne. Har kan shaidan. Ana ce ba gani koran juma'a ba, ana ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kaman ce aka ce wanda ya fara fita dan aljanna ne. Kuma kwa lura wannan a kowane masallaci ke, ba masallacin mu ne kaɗai ba.
Ya tsaya yi tasbihin nan, bai ya tsaya yi tasbihi subhanallahi 33, Allahu akbar 33, ainihin ɗayan alhamdulillahi 33, ya kammala na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. La Allah yana da buƙata ta duniya, yana da buƙata ta lahira, ya tsaya ga Allah bukatunsa. Amma ana ce a sarfar an watsi. Ka annahum humurun mustanfira, kaman jakunan da aka firgito. A cikin mawaƙan na jahiliya wai koro jaki? Labidu ne ko a bin abd Labidu nan mafarauci ne wanda suka dinga artamu da jaki. Jakin nan kuwa ya ɓace. Ce ka annahum humurun, kai ka ce wasu jakan daji ne, ba jakin gida ba. Mustanfira, wanda aka firgito su. Ainihin mustanfiratun wahashiyatun farrat min qaswara, wanda sun gudo daga zaki ko sun gudo daga mafarauci. Harabat minhu ashadd harabi. To haka zaka ga masallatai. Da masallatan mu na Ahlus Sunna zai wa ala ka wuce masallaci ba gana karatu ba ko kaka. Za ga ana tabawa, za ga wanda lalibi na tabawa, duk da dai ga mutanen sun farare. Amma wannan fararewan dole fa a dawo da a dinga farara, don nan ne za a zauna a yi maganin duk abin da ke damun mutane. Yau kana fita lungu-lungun take yaro zai ce za a gani kawai ƙarfe na kyalle ka hansa ɗinka. Yanzu mutum ya tashi daga masallaci na ka ce ya cire ya cire ko da yana yi ya cire adda ya ce ka hansa ɗinka. Me zai da hansa ɗinka? Koyarwa kai ya dai dawo da hansa ɗin. Musiba ta gan shi yau. Dan Allah jama'a ai min rai. Ga wani bawan Allah ya yi da hansa kila mai tsada ce. Dan Allah ku nema ku bashi. Ni ina sauri. Shi ko wancan zai tare ka ne ce kawo ko ka kawo ko ya ba ma adda. Kuma ya ba addan suke. Ba a bari dai wani magana ce ai an yi kaza a unguwanmu, ai an yi kaza a unguwanmu. Wai wannan me yake da suna ni bari in faɗi na wani kaɗai. Ina ruwan san kai. Mun dawo daga gona. Mun dawo daga gona kowanne mu yana rataye da adda lokacin muna zuwa yamma. Muna zuwa yana ga wani yaro na zafi na ce kai ina me kake me ka zo ina ya ce na je in yi kashi ne. Nace nan wurin mata ne. Me kai kashi a wurin mata? Sai ce wallahi malam kashin ma ban yi ba. Da na je a laida na yi shi sai na jefa a waje. Yawwa na sai ta wannan mugu ne ba inda zaka. Da kai kashin a waje ban samu wurin ba kullu sai na yi shi a laida na ce mu je waje. Mu je ka nuna min laida. Muka je ya tsaya yayi haka. Ya tsaya ashe ba da mu yake. Zai min wanda ce kai ka gani fa daga gona nake ga adda a tare da ni. In na sare ka da addan nan baka tashi. Ka rufa kanka asiri. Yaya aka yi? Haba malam ba sai nuna min yadda aka yi ba. Ya koyi wani wofi ya fita suka nausa su kai gabas ɗin nan. Shi ya koyi ce da ba aka haɗa shi. Ya liƙe masa akan kwanancin ya kamo shi. Da aka zo da shi aka fara kafin magana sai ga can inda suka kama shi sai ga wata mace da ciki tirtse tirtse tana cewa wannan yaron shi karɓe min hansa da anguwan nan. Aka sa 'yan sanda suka zo da mota har gida tun da suna darajanta masallaci ana ce musu abu a masallaci da gudu za su. Aka zo aka kalle shi aka ce wannan ba shekaran jiya aka sake ka ba. To saboda Allah ba a irin wannan kato ya za a yi ba wannan a yi maganin wannan abu. Ka san dai barazana bai hana wa'annan sata. Ka ɗauko kuɗi ka ba su bai hana musu sata. Ka ɗauki wannan ka kai shi wurin aiki ka sama masa aiki ba zai iya zama ba. Bai da zuciyar da zai wuni a bashi 1,000 samu 1,000 ta ishe shi. Tashi ɗaya tun da hansa ɗin na hansa ɗaya sai samu 5,000. Tun da ƙarshen ta hansa ɗin 50,000 ne aka bashi 5,000 ta yi ije biya bukatansa. To ka kenan ashe labudda a zauna da yaran nan domin za a ce to me isa ba sa zuwa malam manya ne ba sa zuwa. Idan an ce ga mai anguwa Ga attajiran anguwa, ga almajiran anguwa a zaune. Ba dole sai kai ko mutum ɗaya zauna zai iya ba da tarbiyyar gaba ɗaya. Kila ma wanda kun fi shi karatu wanda zai ba da tarbiyya. Shi ne kaɗai za a zauna a nitse a bayar da karatun nan. Tsofaffi na cewa ta yi, ma attajirai na nan, masu mulki na nan, masu menene na nan, to yara za ga suna tutturowa. Tun ana kawo mutum zai waye gari shi zai dinga kawo kansa. Amma ko in ko ba haka ba, to fa ba haka ba, haka za mu ci gaba da zama. Na tarku haza, ni ma nan ya ishe ni. Ina wurin? Humurun mustanfira. To mutane kansu kaman zakunan da aka, kaman jakin da aka kora ya ga zaki. Farad bin qaswar. Bal yuridu kullu mri'i, wai kowanne mutum so yake minhum an yi uta suhufan munashshara. A zo masa da takarda daga Allah. Haka wa'yancan manyan mutanen su gaza kowanne attajiri da ka gani, kowanne basarake da ka da ke gani, so yake ajaye masa karatunsa daban. Sau nawa za a zo a ce to Allah ya gafarta malam, muna son mu zo wurin ka, to kullum sai mu zama mu ga akwai jama'a. A'a, to wannan jama'a ba irin ka ne ba. Kana ganin zan bar wannan jama'a saboda kai? Wani fa bai ki ba, ce da Allah ina so zan karanta Riyadu Salihin, ka zo gida ka dinga biya min. Ni zo gidan ka biya ma Riyadu Salihin? Ashe ko ba za ka karanta Riyadu Salihin ba har abada. Wanda zan iya zuwa gidansa masa sai dai ce aka ce zai musulunta. Ta an yance zai musulunta ma zan ce ku tashi ku zo mu raka, ku raka mu je ya musulunta. Tunda bai san musuluncin ba. Amma kana musulmi in zo gidan ma tafsiri. Ko in zo gidanka ma tafsirin matarka. Baka shirya ba. Allah ji kansa Sa'id ibn al-Musayyib. Halifa ya ce ka zo gida da Allah kaɗan a nemo wani mai wa'azi ya zo yi mana caji. Ya tunatar da mu Allah. Aka ce abuwa ya ka je ka ce masa masallacin bai cika ba. Ai akwai sauran fili. In ya zo da tawagarsa za su samu fili. Ka je gidan mutum kai masa tafsiri, ka je gidan mutum kai masa karatu, kuma ka sa ran zai bi wannan karatun. Ha, ba kai ma baka shirya ba. Kamar yadda shi ma bai shirya ba. To haka na kowanne mutum wai su yake a bashi lokacinsa. Ta zai yaushe za a bani lokaci. Aji, ce nan wani yaro wai don gangaci. Na gan shi da littafi, zo ina son zan karanta kaza. Na ce to za ka karanta kaza, ka zo yayin da ake karantawa. Ce to ai ni ban da lokaci ne. Sai ni ne mai lokaci. Wai bayan an tashi isha zai zo ya zauna in masa karatu. Duk lokutan da nake karatun bai masa ba. Ko da na iya littafi, ce to littafi ma ban iya ba. Ni kai za ka bani lokaci ko ni zan baka? Sai akwai mutane masu wannan ganganci. Ce ai lalle zai yiwu. Dole wancan jahiliyar su ce aka zo gida kai mana karatu. Allah ya ji kan Imam Bukhari. Ya gama rubuce-rubucensa, ya gama Sahihul Bukhari, can sai ga gwamna ya ce ya zo zai saurara da shi da ‘ya'yansa da ma'aikatansa a zo a karanta musu Sahihul Bukhari a masallacinsa. Ya ce a gwamna ya zo masallacin nan karanta da shi. Gwamna ce a ba za ka zo ba? An ce ba zan zo ba. Al'ilmu yu'la wala yu'la alaihi. Gwamna ya ce to gari na ne ko garinka? Zai ce garinka ne. Ce to bar min garin, ya ce tafi nono fari. Ya kwashi kayansa ya wuce. Ba shi kenan ba, iyaka kenan ce ma zo ka bar garin. Can garin ka ko koro ka su kai kwanda ka je kai faɗa a garin ku, kuyi dambin bala'i har ka koma ka shiga gidanku ka zauna a gidanku. Me son karatu kai masa, wanda bai so ya tafi abun shi. Saboda ina da kwandala ko saboda ina da me? Ta ba. Kullum ri'in minhum yuridukum, kullum ri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. A wa'incan ita ce wannan ta canza salo. Amin Allah ta'ala bittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam kama qalu walan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u.
Ba mu imani da kai. Ba za mu imani don ka hau sama ka je ka dawo ba, sai ka sako da littafin da za mu karanta. Kalla, hadha rada'u amma araduhu, wannan sam abun da suke so za a yi ba za a yi haka ba. Balla ya khafuna al-akhirah, ba su jin tsoron da lahira ne, ai azabuha. Kalla istifhamu, ma'ana wannan tamba, innahu tazkira, wannan Qur'ani tunatarwa ne, karantarwa ne, tambihi ne. Faman sha'a zakara, wanda ya ga dama ya wa'astu ya kama ya bi, qara'ahu fatta'aza bihi. Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. Ba za su fahimta ba su wa'astu su yi aiki da Qur'ani sai Allah ya ga dama. Isa kullum ake roƙonsa ma me yake da suna hidayatu tawfiq. Huwa ahlut taqwa, Allah ne ya cancanci da aji tsoronsa, an yattaqiyahu ibadahu wa yahzaru ghadabahu, su kiyaye fushinsa, bi kulli ma tasilu qudratuhum, ma tasilu qudratuhum ilayhi. Allah shine ahlul maghfira, shine ɗaya mai yin gafara, ai bi an yaghfira liman ittaqahu. Akwai naharu. Humul ladina wusifu fi qawlihi ta'ala, su wa'annan su ne wanda aka siffata su a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Falladhina amanu bihi, wa'inda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, wa azzaruhu, suka tsaya suka taimaki manzon Allah wannan aiki, duk abin da ya kawo suka ɗauka suna koyar da shi, suka taimake shi da dukiya, suka taimake shi da rayuwarsu, suka taimake shi da ƙarfinsu, suka taimake shi da mukamansu. Wa nasaruhu wattaba'un Nura, suka bi hasken nan, unzila ma'ahu, Qur'ani kenan, ulaika humul muflihun. Wa qawluhu ta'ala, innal ladhina ittaqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Innal ladhina taqaw, lalle wa'annan da suka ji tsoron Allah, idza massahum ta'if, in wani ɓangare ainihin daga shaiɗan ya shafe su, suka samu wata zamiya, tazakkaru, sukan tsaya su tuna Allah, su tuna girman Allah, fa idza hum mubsiruna, sai gashi suna gani sun dawo kan hanya. Wa qawluhu ta'ala, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ملائكون الله wanda ake ce musu karobiyu can, wanda suke ɗauke da al'arshi da wanda suke kewaye da al'arshi, wanda girman su la ya tasawwaru, wanda aka ce ɗaya in yana kuka da ƙasar rafi ke kwararowa, haka rafi kaman rafi yana kwararowa saboda girman su. Kamar yadda mutum yanzu yana kwa za ga ayu mai hawa yana zuba shar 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 a ƙasa, to zai daga ruwa ya kwararo fa. Alladhina yahmiluna al'arsha, wa'inda ke ɗauke da al'arshi, mala'iku, wa man haulahu, da waɗanda suke gefe gefen al'arshi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, tasbihi suke, suna godiya ga ubangijinsu, ba sa yankewa. Wa yu'minuna bihi, suna masu gaskata Allah duk abin da ya umarni ya ce. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, akwai alaka tsakaninsu da mutanen duniya, suna neman gafara wa masu imani.
Na nan duniya. Suna rabbana wasi'ita kulla shay. Allah, iliminka ya kewaye rahama, ka kewaye dukkan komai da rahama. Rahamarka ta zagaye dukkan komai. Ka duba yanzu ɗazun nan aka yi ruwa. Kinkinau ɗin nan na jin ba lungun da ruwan nan bai shiga ba. Ba titin da ruwan nan bai shiga ba. Hasale ma ba wanda ya san lita nawa aka yi. Ko gwamnatin jihar Kaduna ba ta sani ba. Ko mai anguwan Kinkinau bai san lita nawa aka zuba ba. Kila ma bai yi tunanin lita nawa ne ba, ballantana ya kaddara ce kai wannan ruwa zai kai drum nawa. A ƙarshe kila wayanda suka tsaya suka nuna godiyarsu ga Allah akan wannan ruwan ba a fi rabin masallacin nan ba, ya tsaya kawai ce ya Allah, ni'iman nan da ka saukan mana, Allah mun gode. Allah mun gode. Allah ka daɗa manzonka daraja. Allah muna neman ƙari. Sannan wannan sanyin yanzu me ya kamata ya amfani da shi? Wannan sanyin yau ka tsaya ka yi ibada ta daban, tunda dacen gumi na hana abubuwa, to yau ka tsaya ka yi ƙiyamun lailin ka na daban yau. Saboda Allah ya saukar da ni'ima, shine ka yi godiya ga Allah. Wannan sanyin da wannan ni'ima ka tsaya, in kai almajiri ne ka raya dare, in kai menene ka tsara ba da kai dai amfani da wannan sanyi a matsayin ni'ima ce ta Allah, shikenan ka yi godiya ga Allah. Allah Allah da za a yi zube ban ƙwarya ma a ce wani yaya yau mai ka shirya za ka yi, a cire magana riya tsakanin mu, ba magana riya. Kai mai ka shirya za ka yi a daren nan? Ce tsakani da Allah ban shirya komai ba, na dai shirya zan yi bacci yau. Da can zafi na hana min bacci, yau zan yi bacci. Da bacci za ka yi godiya wa wannan neman? Ai ko da ka tsana ce to zan yi salati ga annabi guda kaza. Zan karanta izifi guda, da ba na karanta izifi guda, amma yau he na izifi musamman guda ɗaya godiya ga Allah wannan ruwa da yi mana. In karanta littafin sa ya son na yi imani da shi. Ko ka tashi yanzu ka je asibiti ka taimaka wani, ko ka san a anguwanku wanda ya cancanta ka taimaka masa, wanda ba ka neman yabon shi, shi bai da bakin da zai yabe kamata kuna. Allah wasu ita kulla shay'in rahama wa ilma, iliminka ya zagaye dukkan komai. Wannan shimfiɗa ce ta mala'iku yadda suke wa Allah shimfiɗa, suna girmama shi, suna kambama shi, suna ɗaukaka shi. Daga nan kuma ga bukatunsu. Faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka. Allah ka gafartawa waɗanda suka tuba, suka dawo wurinka, suka bi hanyarka. Yanzu sai ka ga mutum ya yi sallah ya gama, bai wa annabi, bai wa mala'iku salati ba. An ya kamata kai ma duk inda kai ibada ka tuna ƴan uwanka masu tunawa da kai, ka ce Allahumma salli ala mala'ikatika wal muqarrabina wa ala anbiya'ika wal mursalina wa ala ahli ta'atika ajma'in. Bayan ka yi salati ga manzon Allah, ai za ka ji kunya kai sallah ka gama baka tuna da mala'ikun nan ba. Ka kalli fa daga inda suke. Kusan zan a ce su ne suke bin takardunmu a can. Yanzu kai in kai kana da wani abu a ma'aikata ka rubuta application, ba akwai mai bin application ɗin ba. Duk inda za a shiga ce yaya na mantau ya shigo ciki? Eh. Yaya na mantau ma ya shigo nan ma? Eh. Yana teburin wane? Eh. Yana wane ne ɗin wane? Eh. In ka ga dugudu ka je ka gaishe shi, wallahi wani yaron mu ne mai kama da maraya maraya. Gashi nan dai abun nan, in dai abun babu takurawa don Allah a duba takardunsa da kyau, in ya cancanta a ɗauke shi. Ko to mu wa ke bi mana takardun mu a wurin Allah? Babu. Ga mala'ikun nan suke bi. Suka yi mutum du'a'i shi kaɗai. Sukan yi wa al'umman muminai du'a'i su kaɗai. Gashi nan da a ayance. Kila baka taɓa tsayawa ka yi tunani wa'innan mala'ikun da suke ta roƙon Allah, Allah ya kai mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, suna ta cewa ainihin ai mana gafara, a rufa mana asiri zunubanmu.
Suna cewa waqihim azabal jahim. Allah ka kare su daga azabar wuta, Allah ka kasa su a wuta, haka mala'ikun nan suke ta tsayi. Tunda yanzu inda muke zaune nan, kamar in dai Allah ya yarda da zaman Allah san mala'ikun da ke kewaye da mu. Muna tashi mala'ikun nan za su koma wurin Allah. Daga ina kuke? Ce daga masallacin Kinkinau. Kada ce wai masallacin Kinkinau kaɗai ne, kowane masallaci. Me suke yi? Ce Allah ga abun da suke. Me suke tsoro? Allah ga abun da suke jin tsoro. Allah ce to ku shaida na gafarta musu. Amma wannan Allah ya karɓa, in Allah bai karɓa ba a mu da kayan mu. Mu gama zaman ƙarshen ta mu je mu shiga wuta. Shine ban tsoron, amma dai haka aka faɗi. Sai dai mu mun cancanta ko ba mu cancanta ba, nan ne matsalan. Ita ce babban matsalan, ba mu je mun gani ba kuma labari bai zo mana ba, amma in an karɓa to yanzu muna mala'ikun na nan yadda magana suna jina. Sai Allah ga abun da ya kawo su, sun zo daga anguwanni daban-daban, sun baro gidajensu, dattawa da yara da manya da mai su hankali, har da waɗanda suke mako matsayi an zo da su, har fa yana yan yara. Allah ce duk a haɗa su, na gafarta musu, ku zama shaida. Allah ka karɓi aikin mu. Shikenan mu koma inda muka taso. A ƙarshe dai za ku ga sura bada'at sura bil amri bil qiyam lil inzari. Umarni da a tashi a yi gargaɗi, mu kawar da wa'annan bidi'o'i, mu kawar da wa'annan ɓarnace-ɓarnace da wannan lalata, da yadda aka ɓata wa'annan samari, mu ja hankalin samarin nan, mu roƙi Allah, mu yi musu magana su dawo mu bi Allah, mu bi manzon Allah. Zai fi alheri a gare su, zai fi alheri a gare mu. Wa'incan na daji Allah na da ikon kai musu wannan karatu ta inda ba a tsammani, kuma in Allah ya karɓi aikin mu, Allah sai ya sa abun a zuciyarsu. Kaga mutum ya tunano, ya karyo, yana neman yadda zai gyara. Wani abu ne daga Allah. Wa khutimat bil maghfirati, ta karkare da gafara liman ittaqa rabbahu. Washtamalat ala irshadatil wa'azi, ta tattaro shiryatarwan wa'azi wal inzari. To haka za a haƙura. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.